'Yar iskar ƙwaila, kashi na 33. Yarima Aliyu tashi ya jiki babu ƙwari, kamar zai faɗi ya sauri ya riƙe hannun dakta ɗin. Dakta ya ce, "Ka yi a hankali ka zauna, let me call your parents." Taimaka ma Yarima ya zauna yana cije baki alamar yana jin jiki. Yarima Aliyu ba komai bane ya sa ya ce a sallame shi, sai don ya yi magana da Zainab Bariki akan yaudarar da ta mishi, don baya ji zai iya karɓar ta a matsayin mata. Matar da ta gama watsewa a duniya, kowane namiji ya santa. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa ya ɗago ido da yake zubar da hawaye. Ganin Mum da fadawa ya yi, nan dakta ya ce su taimaka su kai Yarima mota. Kama shi suka yi suka fita. Mum kallon ɗan nata ta cikin tausayawa. Bayan an fitar da Yarima, Mum ta kalli dakta ta ce, "Ni dai ban so ka yarda ya koma gida ba. Ina jin tsoron kar wani abu ya kuma samun shi." Dakta ya ce, "Kar ki damu, a gida zai fi samun natsuwa. Idan mutum ya yi irin haka kika ga yana son tafiya, akwai abin da yake son tabbatarwa ne, wanda shi ne ya sa ya faɗa wannan matsalar. Sannan duk abin da ya faru ku kira ni." Mum godiya ta ma dakta sannan ta fita. Bariki bayan sun ƙarasa gida, gefen ta aka kai ta, nan ta shiga. Bedroom ta yi kai tsaye. Ta zauna a ƙasa tana ta kuka kamar ranta zai fita. Wayan Yarima da ke hannunta ta yi ƙara alamar an turo saƙo. Ajiye wayar ta yi gefe. Tabbas ta san wannan ba komai ba ne, tunda tun farko ta zaɓi saɓa ma Allah. Dole ta ga ɓacin rai kam. Kuka ta ƙara saki cikin zafin ɓata rayuwarta da ta yi, duk da ƙaddara ne ya same ta, wacce bata san yadda aka yi abin ya same ta ba. Gimbiya Zinatu kam tana shiga gefen ta, waƙa ta kunna tana ta rawa cikin jin daɗi, tare da faɗin, "First night ya zama ranar baƙin ciki." Dariya ta saki cikin jin daɗi. Ko da su Yarima suka iso gida, cewa ya zai nufi gefen Zainab, duk da Mom ta so ta bi shi amma ya ƙi. Mom bata sa komai a ranta ba. Ita a tunaninta da ta ji ya ce zai je wajen Zainab, sai ta yi tunanin ko abin da ya mata ɗazu yake son ba ta haƙuri. Sannan a mota ta faɗa mishi abin da dakta suka ce, inda ba don Zainab ɗin ba to da zai iya mutuwa. Fadawa na ƙoƙarin riƙe shi ya ce, "No, ku bar ni, zan iya." Tafiya yake da ƙyar har ya shiga falon bai ganta ba. Mom ganin ya shiga ya sa ita ma ta wuce. Yarima bedroom ɗin shi yayi, inda tun kafin ya ƙarasa yake jin sautin kukanta. Buɗe ƙofar bedroom ɗin ya ganta ƙasa tana ta sharar kuka. A hankali cikin murya irin ta marasa lafiya wanda ke jin jiki ya ce, "Wannan ba kuka kike yi ba." Jin muryar Yarima ya sa ta yi sauri ta tashi, tare da kallon shi tana mamakin ya aka yi ya dawo. Yarima Aliyu idon shi na kanta yana mata wani irin kallo mai kama da "I hate you." Ya ce, "Zainab, oh sorry, Bariki." Jin ya kira ta da Bariki ya sa zuciyarta ta tsinke gaba ɗaya. Abin da take zargi shine ya faru an faɗa ma Yarima. Katse mata tunani ya da faɗin, "How dare you?" Shiru ya yi cikin ƙunar rai, hawaye na zuba a idon shi. Ya ce, "Kin cuce ni, kin yaudare ni. Ina asibiti kika kuma bi na har ana faɗin idan ba dan ke ba da na mutu. Me yasa kika zo? Me yasa ban mutum ba? Na gwammaci da ma mutuwa na yi da na san zan ga irin wannan ranar. Kin yi wasa da tunanina da ƙarerayin da kika yi min. Kin matuƙar cutar da ni. Kin mai da iyayena yara, kin yi wasa da su." Da sauri ta ce, "Don Allah Yarima ka," ya ce, "Keep quiet. Don't try to say anything. Ki bar ni in yi magana, mayaudariya kawai." Bariki kuka ta sake saki mai cin rai. Yarima Aliyu ya ci gaba da faɗin, "Do you think I will trust you again? Kin riga da kin wargaza yardar da na miki." Dan shiru ya sannan ya ci gaba da faɗin, "Zainab, na ƙaunace ki har cikin ƙasan zuciyata, amma me yasa kika ɓoye min wannan sirrin?" Tana ƙoƙarin yin magana ya daka mata tsawa ya ce, "Ki yi min shiru, ba na son in ji wani abu daga gare ki, duk abin da zai fito ƙarya ne." Bariki kuka take sosai, na farko ga tashin hankalin da mijinta yake ciki, gashi ya hana ta yin magana. Yarima Aliyu ya ci gaba da cewa, "Amma baki cuce ni ba, kanki kika cuta. Zainab, na yi matuƙar yin mamaki da na ga hotunan ki da wasu mazan." Ido ya rufe yana hawaye domin takaicin abin da yake faɗa. Ji yake kamar zuciyar shi za ta buga. "Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Zainab, me yasa kika ɓata rayuwarki? Nawa kike samu? Me kike ji? Me yasa kika yaudare ni? Me yasa kika ɓoye min gaskiya? Ko ke wace ce? Shekarunki duka kwata-kwata nawa ne da zaki ɓata rayuwarki kawai saboda kuɗi? Me kika samu kika tara?" Da sauri ta ce, "Please Yarima, ka saurare ni don Allah." Tana maganar tana kuka. Ya ce, "Ba na buƙatar jin komai daga gare ki, komai naki ƙarya ne." Shiru ya hawaye yana zuba daga idon shi abin gwanin ban tausayi.
Sannan ya ci gaba da faɗin, yardar da na miki kin riga da kin watsa ta. Zainab, kwata-kwata shekarunki nawa? Har kin san ki sami iyayen ƙarya, ki aurar da kanki da kanki? Wato kin mayar da mu shashashu ko? Me kika ɗauki aure ne? Kin ɗauka cewa aure wasa ne? Zainab, ina matuƙar son ki amma ba zan iya karɓar ki a yanda kike ba. Ihu ta saki tana ba shi haƙuri akan ya tsaya ya saurare ta, ta yi mishi bayani akan duk abin da aka faɗa an yi ne don a haɗa su. Ya ce, yi min shiru, Habib zai miki ƙarya ne? Cikin razana ta ce, Habib? Yarima ya ce, eh, Habib shi ya kira ni ya gaya min komai da kuma plan ɗinki. Zainab, na matuƙar jin ba daɗi, kin cutar da ni da na ji gaskiya dangane da ke. Na yi matuƙar yin takaici. Habib ya gaya min cewa kin aure ni ne saboda kuɗi. Shiru ya yana hawaye, can ya ci gaba da faɗin, kin aure ni ne don ki samu kuɗi. Ba kya son wanda kike so ya yi rejecting ɗinki. Shi yasa kika aure ni don ki nuna mishi kina da wanda suka fi shi. Bayan nan kuma ya tura min hotuna. Matsawa ya kusa da ita ya ɗauki wayar shi ya fara dannawa. Nuna mata ya ce, waye wannan? Hotunan ta ne da Alhaji Madu, gashi tsirara ya riƙe ta. Sai kuma wanda ta yi da Honorable Salis. Yarima ya ce, oke, shi ma wannan ƙarya ne ko? Shi ma wannan so ake a haɗa mu ko? Jefa wayan ya ƙasa ta fashe ratsa-ratsa. Idon shi ya ne ya ƙara yin ja. Ga zuciyar shi da ke ta faman ta farfasa, ƙirjin shi na mishi zafi. Ya ce, Zainab, kin ci amana ta. Ni kama na cutar da na cancanci wannan hukuncin? Ban kasance mazinaci ba. Ban taɓa sanadin lalacewar wata ba. To me yasa matar da na aura kowa ya santa? Bariki kuka take sosai tare da tunanin irin cin amanar da Habib ya yi mata. Lalle kada ka yarda da kowa a rayuwar nan. Bakinta na rawa tana faɗin, Yarima, na san ni mai laifi ce. Bakinta na rawa ta fara faɗin, Yarima, na san ni mai laifi ce a gare ka. Don Allah ka ban dama ko da so ɗaya ne. Ya ce, ba zan taɓa baki damar gaya min komai ba, domin na san ƙarya za ki yi min. Ƙaryar da kika min ma ta riga da ta isa. Zuciyata tana bugawa ne saboda ke kaɗai. Tun a mafarki na fara son ki, amma kin matuƙar cutar da ni. Kawai kin aure ni saboda kuɗi ba don soyayya ba. Saboda haka ba zan taɓa karɓar ki a matsayin matata ba. Za ki rayu ne nan a matsayin baiwata har ƙarshen rayuwarki. Za ki zama mai mun bauta, kuma zan tabbatar da na cutar da ke kamar yadda kika cutar da ni. Ke da duk waɗanda kuka yi wannan abin sai na hukunta ku. Wannan alƙawari ne. Sai na tabbatar da kun yi nadama da sani na a rayuwarku. Da sauri ta matsa kusa da shi tare da ƙoƙarin taɓa shi, ya daka mata tsawa tare da faɗin, kar ki sake ki taɓa ni. Kar ki ƙara yunƙurin taɓa ni da wannan ƙazaman jikin naki. Ƙasa ta yi da gwiwoyinta tana kuka tare da faɗin, Yarima, ka kira ni da duk sunan da ka ga dama. Na cancanci hakan. Yarima, don Allah ka bani dama ka saurare ni. Yarima ya ce, do you think zan ƙara sauraron ƙaryarki? Har da ce min wai kin sauke Alƙur'ani? Kai, amma kin matuƙar yin wasa da tunanina. Kin dai yi haddar bin maza. Ta ce, Yarima, da gaske ne na sauke Alƙur'ani tun ina da shekaru 11. Don Allah Yarima, ka bani damar yin magana. Ɗan shiru ya kan shi na ƙasa yana zubar da hawaye. Yana son Zainab, yana mata tsantsar so. Amma da ya san haka take da ya roƙi mutuwa. Da ya roƙi Allah ya ɗauki rayuwar shi da ya san zai ga irin wannan mummunan ranar. Jin ya yi shiru ya sa ta fara faɗin, Yarima ya ce, I said keep quiet. Ban san sauraron duk wani abu da zaki gaya min. Zainab, kin taɓa tunani ko da sau ɗaya irin yadda zan ji idan na san gaskiya a kanki? Kin taɓa tunanin ya iyayena za su ɗauki abin idan suka san ko ke wace ce? Zainab, me kika ɗauki rayuwa? Wai tukunna ma me yasa kika yi wasa da tunanina? Wato ashe son ƙarya kike min. Wani hawaye mai zafi ya sake zubo mishi sannan ya ci gaba da faɗin, inda kin faɗa min ba kya so na tun farko, kuɗi na kike so, ni zan iya baki ko nawa kike so, ba sai kin yaudare ni kin aure ni ba. Kafin ya ƙarasa abin da yake son faɗa ta fara matsawa kusa da shi. Daka mata tsawa ya tare da faɗin, kar ki zo inda nake. Nan da nan ya fara tari sosai. Da sauri ta nufe shi tare da riƙe shi tana bubbuga mishi baya a hankali. Tana kuka ta fara faɗin, Yarima, na san na yi maka ƙarya. Na ɓoye maka ko ni wace ce, na san wannan gaskiya ne. Amma Yarima, abin da aka faɗa maka akan san da nake maka ƙarya ne. Yarima, kai rayuwata ce. Yarima, ina son ka. Wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Tsagaitawa da tarin da yake yi tare da kallon idonta, ita ma idon nashi take kallo. Ta ci gaba da faɗin, Yarima, san da nake maka shine yasa na ɓoye maka ko ni wace ce. Saboda ban son in rasa ka. Yarima, in zaka tuna na sha kuka ina son in faɗa ma wani abu. Wasu lokutan sai wani abu ya shigo ko ka katse ni.
Kuma Habib ya sha gaya min cewa idan na faɗa maka gaskiya za ka tsane ni kuma ka rabu da ni. Yarima, san da nake maka ba zan iya jurar rashin ka ba. Yarima, wallahi ina son ka, ina son ka. Ina ma a ce zan iya buɗe maka zuciyata ka ga irin san da nake maka. Yarima, please ka amshi ƙaddarata. Kar ka juya min baya kamar yadda mahaifina ya yi min. Wallahi Yarima, idan ka juya min baya zan iya mutuwa. Jin haka Yarima Aliyu ya saurin rungume ta, dukkaninsu suka fara kuka. Yarima hawaye, ita kuma kuka mai sauti. Bariki tana rungume a jikin Yarima Aliyu ta fara faɗin, Yarima, ni ɗaya mahaifina ya haifa, ni ce ‘yar mahaifina ta farko, kuma tun daga kaina bai ƙara samun haihuwa ba. Tun ina ‘yar shekara 10 mom ɗina ta rasu, lokacin na shiga gararin rayuwa, gaba ɗaya na tsani komai da ke duniya. Mahaifina babban malami ne a ƙasar nan, wanda kowa ya san shi ba ma ƙasar nan ba, hatta ƙasashen duniya. Mahaifina malami ne mai sani sosai, sannan ɗan kasuwa ne wanda ya yi fice. Sunan mahaifina Sheikh Musa Monguno, ɗan Maiduguri ne. Sun yi auren soyayya da mahaifiyata tun a ƙasar Misira da suka haɗu, lokacin sun je karatu. Mahaifiyata 'yar Sokoto ce, soyayya mai ƙarfi ta shiga har ta kai ga suka yi aure. Tunda mahaifiyata ta rasu mahaifina bai ƙara tunanin yin aure ba, shi ya ci gaba da kula da ni har na yi hadda, na sauke Alƙur'ani da sauran littattafai lokacin yana da shekara 11 a duniya. Ina karatun boko, komai nawa dad ɗina shi yake yi min, tare da taimakon mai aikin mom ɗina wata tsohuwa, wadda na ɗauke ta kamar kakata ina kiranta da Umma. Dangin mahaifina suka dame shi akan ya ƙara aure, domin zaman shi haka ba mai yiwuwa ba ne. Ya nuna musu babu tsarin ƙara aure a ran shi, domin bai yarda ya yi aure ya ba da riƙona wajen matar da ya aura ba, domin yana matuƙar jin tausayina. Ya nuna musu Umma na kula da ni, baya buƙatar ya ƙara wata mata. Ko da zai yi aure ya ce sai ya aurar da ni shine zai samu natsuwa. Haka dai suka haƙura suka bar shi. Ina da shekara 15 a duniya Umma ta rasu. Na ji mutuwar Umma sosai. Ina tunanin na fi jin nata akan sanda na ji mutuwar mom ɗina, har sai da na kwanta asibiti. A lokacin na ƙara yarda da ba mutuwa ake wa kuka ba, shaƙuwa da sabo ake ma kuka. Haka na ƙara faɗawa cikin gararin rayuwa tare da kaɗaici. Mahaifina yana matuƙar jin tausayina sosai. Bayan rasuwar Umma, familin dad ɗina suka ƙara taso mishi da maganar aure. Wannan karan ba su mishi da wasa ba. Kusan duk 'yan uwan shi suka haɗu har da mahaifiyar shi, wato kakata, tunda mahaifin shi ya daɗe da rasuwa. Dole ya sa ya amince ganin yadda suka nuna fushinsa akan ya ƙara aure. Wata 'yar uwar shi aka aura mai mai suna Falmata, wacce mijinta ya rasu ya bar mata yara biyu mata. Ganin abbana yana da kuɗi ya sa aka ce zai iya riƙe yaran. Haka aka kawo ta tare da yaran gidan dad ɗina da ke Abuja. Falmata tana nuna min so sosai, ba ta bari ko da ƙuda ya taɓa ni. Mahaifina yana jin daɗin hakan, sannan ko me zai mana tare yake mana da ƙananan yaran. Haka dai rayuwa ta ci gaba. Wata rana dad ɗina ya ɗauke ni muka je banki ya buɗe min akawun. Gaba ɗaya kuɗin da mom ɗina ta tara aka samun kuɗin masu uban yawa. A lokacin kusan miliyan 20 ne banda kadarori da ta bari, tare da gidajen gona wanda kullum cikin samun kuɗi ake. Komai na mom ɗina dad ɗina ya ce cikin akawun ɗina za a dinga sawa. Na nuna ma dad ɗina da ya bari a wajen shi amma ya ce a'a, in riƙe, haƙƙina ne. Mahaifina yana nuna min tsantsar so sosai, har baya iya ɓoye son da yake min a gaban kowa. Kullum maganar shi ne, tare da faɗin irin tausayin da yake ji a kaina. Dad ɗina yana yawan zuwa gari-gari wa'azi da ƙasashe. Ganin matar shi tana kula da ni ya sa ya yarda yake tafiya ya bar mata ni. Lokacin da na kai shekara 17 komai nawa ya fito. Kyau da diri ƙirjina, komai nawa dai tubarkalla. Falmata duk ƙawayenta kana kallon su zaka gane 'yan duniya ne, sannan ba sa zuwa gidan sai dad ɗina baya ƙasar. Wata rana ina ɗaki na fito daga wanka, daga ni sai tawul. Ina zaune ina shafa mai sai ga Falmata ta shigo. Da sauri na tashi ina ƙoƙarin ɗauko abu na rufe jikina. Aka yi rashin sa'a tawul ɗina ya faɗi. Gaba ɗaya idon Falmata na kaina. Da sauri na rufe jikina na fara kuka, domin na ji kunya sosai a ranar. Ranar dai a ɗaki na wuni ban ko leƙo waje ba. Washe gari na fito, da yake lokacin ina zana WAEC, kuma ranar shine fefa ta ta ƙarshe. Na fito za ni makaranta cikin jin kunya. Sai ga Falmata ta zo ta riƙe min hannu tare da faɗin, "Haba Zainab, me yasa tun jiya kika ki fitowa? Ni fa mamarki ce. Ki yi haƙuri da na shigo ba tare da na yi miki knocking ba." Tunda ta riƙe min hannu sai wani murzawa take kamar fulo ta riƙe.
Ganin zan yi latti gashi tana wani shafa min hannu ya sa na ce, "Ummi, zan yi latti fa." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Mu je in raka ki mota." Har mota muka je, ta sa ni tare da faɗa ma direba ya kai ni a hankali. Tun daga ranar in dai Falmata za ta min abu sai ta taɓa ni. Ban taɓa zarginta da wani abu ba. Duk tunanina tana yi ne saboda in saki jiki da ita. Domin tun da abin nan ya faru nake jin kunyar ta sosai. Haka za ta yi ta jana da hira, ni gashi ban cika son magana ba. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.